مولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وقد توجهت هؤلاء بعض القائلين سؤالات.
To, a jiya an yi magana, an shimfiɗa wani titi miƙaƙƙe da yake bayani kan cewa manzon Allah ma'asumi ne a cikin ƙaulinsa, tun da ike bai taɓa faɗar abin da ba daidai ba. Zancensa gaskiya ne. Za ka ji masu yabansa suna cewa fa a ƙawaluhu hukumu wa ahkamuhu qistu. Zantukan annabi gaba ɗinsa hukunci ne da hikimomi, sannan hukunce-hukuncensa adalci ne. Manzo Allah shi kaɗai ne a duniya yake da wannan. Masana harshe sun ce salo na zancen annabi tun da Allah ya fara halittar bil'adama a doron ƙasa ba a samu wanda ya iya bin salo na gwadaban maganan manzan Allah ba. Jahiz ya faɗa, ya ce shi shugaba idan yana magana, idan zai magana da furucin nasa da ita harafan da wannan iska wacce ita ce dama ƙwayar furuci wacce take fitowa daga ciki, to suna fitowa ne da sirrul mahabbati. Ko mutum musulmi ne ko kafiri ne, idan annabi yana magana sai ya saurara yana ji, saboda daɗin maganarsa. Nana Ummu Ma'bad ta ce zancen annabi, ta ce ba abin da za ka iya kwatantawa da shi sai kaman sarƙar gwal, haka zancen annabi yake. In ya faɗi wannan, zuciyarka sai ta ba abin da take sauraro irin ta ji annabi yana magana, balle a ce kuma yana karanta ƙur'ani, kowa sauraro yake yi. Shi sa ranar da yake karanta wannan jama'i za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, yana yin ta a fili, mala'iku suka zo, aljanu suka zo, rauhanai suka zo, musulmai suka zo, kafirai ma suka zo. An yi shiru, ba ka ji muryar kowa sai muryar shugaba yana karanta wannan sura. Wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla. Yana yi, yana yi, yana yi, yana zuwa ƙarshe sai fasjudu lillahi wa abudu. Duk musulmin da yake gun sai da isujada, duk kafirin da yake gun sai da isujada, da aljanu da mala'iku kowa sai da isujada, saboda zancen shugaba mai daɗi wanda ba kuskure a cikinsa, bai taɓa yin kuskure ba. Wannan kalma da tsada take mala. To shikenan an gamsu da wannan. Rabbul izzati kuma ya buga stamp cewa wa ma yantiqu anil hawa, duk maganar da zai in ka ji ya faɗe ta, Allah ya ce ni na sa shi yayi, ba ma ni na sa shi ba, ni na gaya mar ga yadda zaka ce. Ƙwarai, wa ma yantiqu baya furuci anil hawa, haka kurin kamar mu yanzu kai kagi magana ka ku zauna ku ta hirar ku, ku saki waccan hirar ku kama wannan, ku saki waccan. Shi annabi ba haka yake ba. Duk abin da zai faɗa Allah ne zai ce ce ne kaza ya Muhammadu. To idan ya faɗa shike. To saboda haka Allah ya ce in huwa illa wahayin yuha. Kuma waye sanar da shi? Allah ya ce allamahu shadidul quwa. To saboda haka maganarsa tsarkakakkiya ce, bai taɓa faɗa kokwantowa, gaskiya yake faɗa tun daga ranar haihuwarsa har ranar wafatinsa. To shikenan alƙali ya ce ba mun gama wannan magana ba ta tabbata. Ya ce to amma fa Zan tuna muku masifar zamani, zan tuna muku bala'in zamani, wanda hatta wannan halara ga abin da ya faru tun daga farko. Yace akwai waɗansu tambayoyi da suka fuskanto a nan liba'ad da'inina, ga shashin masu suka, masu suka. An samu dama su akwai makiya waɗanda sun taru yanzu sun haɗa gangami cewar sai an samu inda aka samu cikas a wannan shari'a, kuma har a tashi alƙiyama ba za a samu ba. To saboda haka to tun a jiya ba tun a yau ba, don mutane su bayan Allah su sama wa kansu lafiya. Harkar dasi da cushe da a zo a ƙaga abin da baka faɗa ba a ce ka faɗa, ba tun yau aka fara ba. A zo da labarin gaba ɗaya ma baka san hawa ba baka san sauka ba. To tun daga halar annabi aka soma wannan abu. Ka duba tsarkinsa, Allah ya ce wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To kasancewar ya kama duniya gaba ɗaya, duniya ta dawo ƙarƙashin ƙafar sahabbansa. To an samu cushe da maganganu iri-iri waɗanda aka ce shugaba ya faɗa kuma ba shi ya faɗa ba, bai faɗa ba. A cikin hikima ta Ubangiji tun daga halaran manzan Allah hatta har kan bayan Allah. Ba yi za kullum za ka ji ana magana Shehu Tijjani ba, ina cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizanin shar'i. In kun ji an ce na faɗa, to ba wani abu za ku yi ba, ku ɗau maganar ku auna ta da mizanin shari'ar manzan Allah. Ce in kuka ga yayi daidai to ku yarda ni na faɗa. Yace amma in kuka ga ya saba, ya ce to wallahi ni ba zan saba wa manzan Allah ba. Ku ɗau wannan magana ku watsar da ita, ni ba ni na faɗa ba. Dalili saboda wannan gado da suka samu tun daga halar annabi. Sai a ce shugaba ya faɗi magana kuma bai faɗa ba, bai faɗa ba. To shine nan za a kawo wani hadisi aka ce a cikin irin tatsuniyoyi da ake danganawa, wanda hatta za ka ji a kwanakin maulidi mukan faɗa cewa in an zo gurin maulidi a dinga faɗar abin da yake an ji daga manyan malamai, abin da yake ingantacciyar magana. Kar ka zo ka faɗi abin da za ka yanka kurin ka faɗa, ba ka san makama ba, ba ka san ina makoma take ba. Ba a yi wa manzan Allah haka. To saboda haka yanzu shine aka ce ga wasu tambayoyi da suka bujiro daga shashin masu suka. Duniya haka take, sai a shirya abu, a shirya abu, ka rasa gane yaya aka yi wannan abu ya faru. To sharrin duniya ke, sai a ɗauki hayar wani a ba shi dukiya ta ƙarƙashin ƙasa, ya zo ya yi abin da ba ka tsammani za a yi shi don a ɓata wani ko don a ɗaga sunan wani. Kur kar ma zamanin siyasa ya ji labari, kan labarin siyasa ya ji lokacin siyasa ya ji labari. Don matsalolin da aka dinga samu harkar siyasa ce, harkar siyasa ce. To haka dai gashi nan. To shine za a faɗi wannan abin nan ɗin.
منها ما روي من أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قرأ سورة والنجم وقال: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
Yana daga gare ta abin da aka rawaito cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yayin da ya karanta wan najmi idza hawa, ita fa wan najmi inda ma zaka gane wannan maganar da aka faɗa tatsuniya ce. Malam, ita wan najmu fa tana kan falakin da wani makhluki bai isa ya je wato ƙarƙashin ilimin da yake cikin wannan jamu ba. Ilimin zatin annabi da yake cikin wannan jami, waye sai san shi?
Wai sai ya san shi. Yanzu da Allah ya ce wa huwa bil ufuqil a'la, wai san ina ne ufuqul a'la? Eh? Da Ubangiji ya dinga cewa summa dana fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna, wai me Allah yake nufi? Aka ce kuma fa auha ila abdihi ma auha. Yace abinda na kimsa mar anan sai ni din da na bashi. Allah yana karfa ku gigita, ma kazabal fuadu ma ra'a. Ba fa gigita yake ga muku wani abu ba, abinda i gani daidai wa daidai ne. Dan kun ji na gaya muku kaza, maganar wannan jamu fa tashin hankali ne malam. Sirrin manzan Allah ne na musamman. To wai shine a cikin ita wannan surar can a zaman yau fa shekara wajen 1000 da yin ashafan nan ba. To amma tun wancan shekara wajen 1000 din aka kagi wata magana aka ce haka abin ya faru, kuma ba haka bane. Lokacin da shugaba ina karanta wannan jami'i zahawa, to sai izo kan wannan aya da Allah ya ce afaraitumul lata wal uzza wa manata salisatul ukhra alakumuz zakaru wa lahul unsa. To kafin ya ce alakumuz zakaru wa lahul unsa, to wai a nan gurin sai aka ji shugaba ya faɗi wata kalma, sai ya ce me?
قال تلك الغرانيق الأولى وإن شفاعتها لترتجى.
Ya ce wa ƙala, sai shugaba ya ce wai sai aka faɗa a ƙagen ƙissar wannan ƙagen ƙaryar, sai aka ce sai shugaban talikai sai ya ce tilkal garani ƙulƙula, waɗannan su ne kumarai maɗaukaka, wai mala'iku maɗaukaka da Lata da Uzza da Manata. Wa inna shafa'ata halatu taja, kuma ana ƙaunar ceton Lata da Uzza da Manata. To
ويروى ترتضى.
Wasu ma ce aka yi a ruwayarsa wa inna shafa'ata hala turtaba, ceton waɗannan gumaka ana ƙaunarsa. To
وفي رواية إن شفاعتها لترتجى وإنها لمع الغرانيق الأولى.
A wata ruwayar cewa ceton Lata da Uzza da Manata a salisata ana ƙaunarsu, kuma domin suna tare da kumarai maɗaukaka, mala'iku maɗaukaka da Lata da Uzza da Manata. To
وفي أخرى
a wata ruwaya ta ƙaryar kuma
والغرانقة الأولى تلك الشفاعة ترتجى.
Kumaran nan maɗaukaka haƙiƙa cetonsu ana ƙaunarsa, in ji fa maƙaryatan nan da suka ƙage maganan nan suka faɗa. Dama shugaba ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyalijin nara. In ka an kai mun ƙarya kana sane ka faɗi magana kace ni na faɗa, ni ko ban faɗe ta ba, to ka je ka kama gurinka a jahannam.
فلما ختم السورة سجد وسجد معه المسلمون والكفار.
Yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙarshen sura sai yi sujada, sai musulmai suka sujada tare da shi, kafirai ma suka sujada tare da shi.
لما سمعوه وأثنى على آلهتهم.
Yayin da suka ji shugaba ya yi kirari ga gumakansu ya ce ana so ana ƙaunar cetonsu ranar tashin alkiyama dan ƙarya. Yanzu wannan Malam Isa an kaji an ma sharri kai haƙuri, ko an ƙagi magana an ce kai ka faɗa, kai ko ka san baka faɗa ba, to kai haƙuri, kai koyi da annabi. Ko kuma a wani abin ka izo haka kawai a tafi aje a juya shi, aje a jirkita shi haka kurum.
وما وقع في بعض الروايات
Da abin da ya afku a cikin shashin ruwayoyi,
أن الشيطان ألقاها على لسانه.
Wai a cikin wata ruwayar kuma ta rashin mutuncin dai da aka dinga faɗa cewa wai shedan ne ya ɗauko wannan kalma, ba shugaba ne ya faɗa ba, shedan ne izo daidai sanda shugaba ya ce afara'aytumul lata wal uzza wa manata salisatal ukhra, A daidai gurin sai shedan ya ɗauko wannan kalmar sai jona a maganar annabi cewa wa tilkal garani qulula wa inna shafa'ata halatu taja. Aka ce shedan ne ya dora ta akan harshen annabi. Shedan zai iya zuwa gurin annabi yi wannan abu? To jama'a kun ga fa ba fitin yanzu ake wannan abu ba fa. Ba fa wai kaka ɗauka sabon abu ne yanzu da za ka ji waɗansu Ubangiji ya buga musu sitam dole sai sun shiga wutar jahannama. Ba tun yanzu aka fara ba. Yau an fi shekara 1000 da wayin wannan magana. To,
وأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتمنى أن لو نزل عليه شيء يقارب بينه وبين قومه.
Sannan kuma ƙarya ta gaba shine wai shugaba sallallahu alaihi wasallama yana so Ubangiji ya saukan masa da wata magana da za ta ɗan jawo hankalin kafirai ya yabi gumakansu ko da sau ɗaya ne don a ɗan samu sauƙi a tare da su.
وفي رواية أخرى.
Annabin da Ubangiji ya ce da shi ga aya ga wahayi an saukar ma, qul ya ayyuhal kafiruna. Ba fa a gida Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna ba. A lokacin da ko kafiri ne mutum tsoron wucewa ta gaban sa Abu Jahil yake yi, ko kafirin ne, saboda kasu kama shi su karera ya shi. Musulmi ko ba dama. Ran nan ko Ubangiji ya ce da shugaba ga aya na saukar ma, ga sura an saukar, ka tashi ka je inda suke taruwa, inda suke taruwar, ka gaya musu ka ce ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budu. Tun daga yau har ranar da za ta shi alkiyama ba zan taba bautawa abin da kuke bautawa ba. Wala antum abiduna ma a'budu. Kuma an ce in gaya muku yau har a busa ƙaho ba za ku taɓa bautawa Allah ba. Wala ana abidun ma abattum, ba dama in bautawa gunki, ba ni ba gunki daga yau, gunki na fili da na ɓoye. Wala antum abiduna ma abudu. Kuma an ce in gaya muku an rufe ruhinku daga yau ba za ku ƙara bautawa Allah ba. Lakum dinukum wali, yau an shata layi tsakaninmu, magana ta ƙare. To a cikin ƙaryar mutanen nan ko su wane ne ba a sani ba, sai suka ce wai shugaba yana so Ubangiji ya saukan mar da ɗan wani abu da zai ɗan samu jituwa da kafirai. Ta ina? Yau in san ka da annabi ya ratsa ka ko raba hanya da kafirai wallahi, sai dai in ba annabin ba ne a zuciyarka. To,
وفي رواية أخرى.
A wata ruwayar daban kuma,
ألا ينزل عليه شيء ينفرهم عنه.
Shugaba aka ce wai baya so Ubangiji ya saukan masa da wata aya wacce za ta sa kafirai su ƙara zaucewa ga barinsa, su ƙara yi masa tawaye. To aka saukar da kuliya ma ƙarewa?
وذكر هذه القصة.
Ya ambaci wannan kissa.
وأن جبريل عليه السلام جاءه فعرض عليه السورة.
Sannan kuma ƙarya ta gaba shine mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai shugaba ya karanto masa ita surar wannan jami gaba ɗayanta.
فلما بلغ الكلمتين قال له ما جئتك بهاتين.
Yayin Yayin da shugaba ya zo daidai wajen kalma biyun nan da ice afara'aytumul lata wal uzza wa manata salisatul ukhra, sai ya ce tilkal garani qulula wa inna shafa'ata halatu taja. Sai malaika Jibril ya ce ni gaskiya ni ba a aiko ni da wannan kalma ba, ni ban faɗa ma haka ba. Ba su san manzan Allah ba ne shi sa.
فحزن لذلك النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama wai aka ce sai ya samu damuwa a zuciyarsa saboda wannan abu da ya faru.
فأنزل الله تعالى تسلية له.
Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya don rarrashi ga manzan Allah.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي.
Ubangiji ya ce da shugaba, to ai kaga dama haka abin yake ya Rasulallahi, ba mu aiko gabaninka ba na daga wani manzo ko wani annabi, face sai idan yana karatu shaidan ya jefa wani abu a cikin zancensa.
الآية.
To aka kawo wannan dai magana.
وقوله وإن كادوا ليفتنونك.
Da kuma Ga kuma faɗin Ubangiji ya ce gashi ku sun kusata su fitine ka.
الآية.
Karanci aya har ƙarshenta.
فاعلم أكرمك الله.
To kaji waɗannan maganganu sun dace da annabi? A irin layin masu yi wa annabi salati, wannan yaran ya dace da halara annabi? Wannan bai dace da shugaba ba. Ba ma shugaba ba, wanda isa musan annabi ya fi ƙarfin haka. Wannan tarkace ne kur ne waɗanda suke ganin ma to yanzu alƙali Iyad da ma ka ma ɗauki wannan dama baka rubuta wannan fasalin ba gaba ɗaya. Ka tsallaka can mu ci gaba da magana akan ahwalu na annabi. Dan da duk tatsuniya ce wannan. Kai yanzu zaka je gaban Allah ka ce karantawa ne ai. Eh? To fa ba iya wannan ba, suna nan wallahi iri-iri irin wannan abubuwa. Kaɗan daga ciki irin abubuwan da ake faɗi mu waɗansu suke so su dinga hautsuno mutane su yanzu. Ba sallah ba, ba alula ba, ba azumi ba, ba zakka ba. Wani abu daban wanda ba ka da haruwa a cikinsa. So kake yi kai ka halaka kuma ka janyo wasu al'umma su masu halaka. Ka ji fa abin da aka faɗa wa mala'ika Jibril ya ce da annabi, ni fa ba haka na gaya ma ba. Wanda nan jiya muka je kissa ake cewa sanda ya hau saman sama da Allah ce wa huwa bil ufuqil a'la, ya dafa a nan gurin ne da ije ya hau kan wani gado i zauna, yake dafa kafarsa haka, ya ce da Jibrilu, kafin ni ba wanda ya taba zuwa nan, bayan yau in na tafi wani har tashin kiyama ba zai kuma zuwa nan ba. To i gaggaya masa wasu zantuka, malaika Jibril ya ce da tunanina na san ka, ashe ban san ka ba. Malam, idan mutum bai san lamari ba ya haƙura da shi, ka tafi iya abin da ka sani ka yi abinka. Abin da zuciyarka ta san cewa ka san baka san wannan abu ba, ba ka da masaniya da shi, to inda za ka yi wa kanka adalci ka haƙura da shi. Yanzu su waɗanda duk suka zo suka rubuta waɗannan abubuwa suna tsammanin ruhin ƙaunar annabi ya ƙare a duniya, ruhin sanin shugaba babu shi. Ba haka ba ne. Ko shekara miliyan za a yi, ahalul mahabbati na gaskiya in suka zo za su karkaɗe wannan abin su ce wannan wasa ne, shugabanmu ba haka yake ba, shugaba ba haka yake ba. Wannan ba ta kai mukamin tatsuniya ba, ba a dangana haka ga annabi. Shi annabi sai gaskiya, shi sirrin Allah ne. Abubuwan nan da zaka ji ana faɗa idan an karanta maulidi, a ce assalamu alaika ya awwala bariz tajalliyati, assalamu alaika ya walidan wa ma walada, assalamu alaika ya alamar rushd wal fala. Wannan kirarin da aka yi masa shine annabi. Assalamu alayka ya man jama'a bainal ubudati was siyada, assalamu alayka ya Muhammadu Abdullahi Abdullahi. Wannan shine annabi. Ku zo ku dinga wai an ce kaza, wai malaika Jibril ya zo ya ce bai karanta masa a nan ba. Wannan barna ce wallahi. To duk abin da ya kama irin wannan taragon ciyarar suna nan iri-iri wallahi, suna nan. Waɗansu kuma su kafe su ce wai to ai shi kenan, ai kawai Magana ta ƙare tunda shi ya faɗa, wa ya gaya ma shi ya faɗa? Duk abin da iso ki martabarsa, billahi lazi bai faɗa ba. Matsayinsa a gun Allah ba iyaka. Malam, duk abin da ya shafi annabi, wannan abun ishara ce Allah yake mana fa, yake nuna mana cewa kun ga yadda shugaba yake. Ka je gaban Allah wai kana da awar ka tsira bayan ka taka masa wannan da'irar, wallahi ba za ka tsira ba, ba kuma za ka shige ba. Hanya ɗaya ce ta samun lafiya gun Allah, a daidaita da annabi. Ba wai kai kanka ba, hatta anbiya'un da suka wuce, salamun su a gun Allah su yarda da annabi Muhammad. Shine magana wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa summa ja'akum rasulun musaddiqun lima bayna lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Annabi na fa zai zo, dukkaninku komai yawanku, ina gaya muku, lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Ke shi saboda yadda nake azzama shi bana faɗa sunansa, da sai ce summa ja'akum Muhammadu, ta summa ja'akum rasulun. Dalilin da isa duk da manzannin ne ku kuka ji na ce da ku wa idza khadha Allahu misaqan nabiyina, saboda zan ce mar rasulu yanzu, ta ya zan ce da shi rasulu kuma in ce da ku rasulu? Tunda zan ce mar rasulu dole ku hakurance da ku nabi. Wannan shine annabin fa malam. Me yasa mutane suke neman su kai tarkace zuwa ga halararsa? Shi ku halarar tsarki ne. Annabi Isa ce musu yake yi, ku so nake zan je in yi wa Ubangiji magiya fa dan ya aiko ruhul haqqi. Ina nan a rubuce a cikin Attaura, a cikin Injila, cewa zan je in wa Ubangiji magana cewa ya taimaki duniya ya aiko mata da ran da ruhin gaskiya. Sunansa fa kenan a bakin Annabi Isa, ruhul haqqi. Yace domin idan bai zo ba, ba za a tsallake ba. Yake gaya wa mutanensa, yake zan roki Allah ya aiko da shi ya zo. Su labarinsa suke ji. Annabi Ibrahim ta yake rabbana wa ba'as fihim rasulan, wannan buwayayyen zaka aiko musu dan su samu lafiya. To ba wani abu da zai samu in ba shine ya zo ba. Haka yake malam. Sai ka ga mutane Allah ya toshe idan basirarsu, suna tabbakan fakan a wani guri. Ai mun iya bincike, wallahi baka iya bincika komai ba, kuma baka san komai ba. Ma in ka karanta karatun banda jahilci ba abin da kake karawa. Annabin ne zaka ce wai kana da awa karatu a kansa. To akwai mas'aloli daban-daban wallahi. Kawai wanda Allah ya nufe shi da sa'ada zai masa tanadin hanyoyin tsira. Wannan shine abin da yake a zamanin. Wanda Allah bai nufe shi da sa'ada ba, ba zai mai tanadin hanyar tsira ba ko ɗaya, sai i bashi da dabararsa. Ai ya iya karatu, na iya tace abubuwa, ba za ka iya tace komai ba. Shugaban nan sai a sannu sannu. Masu san sama da suka yi fana'i da shi ya suka cika malam, su da suka san shi, Shehu Yusuf Nabahani, ka duba Ɗaibatul Garra, in kana bai Ɗaibatul Garra sai ka yi kuka in ka san ƙaunar shugaba malam, sai zuciyarka kai ta zubar da hawaye. Amma san da iga mata sai ta kai mun afuwa ya Rasulallah, na tuba.
Na gane cewa ni kaina ɗin nan fa da yabon ma da nema ɗin gaba ɗaya ba mu kai ƙwayar zarra ba. Kuma aka ɗauko ƙwayar zarrar aka ajiye ta a gaban dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu aka ce ta yi bayaninsa. Ya ƙwayar zarra za ta iya sharhi akan dutsen Uhudu? Me za ta gani a jikinsa? Yace to da na gama kasidan nan na fahimci ni kaina ban kai ma dutse, ban kai ma ƙwayar zarrar ba ma. Kuma kai ka ninka dutsen Uhudu ya fi sau miliyan. Na fahimci ashe ban ce komai a kanka ba. Malam wanda suka san shi ne suke faɗa haka. Ka duba irin alfazin girma da shehu ya tace wa manzan Allah malam Shehu Ibrahim. Amma san da igama ce yake jallada wa ta'ala fauka fikiri wa makali. Ce ya shugaba, na fahimci wani karatu, na fahimci da magana ta da tunani na duk ka girme su, da haka ashe yanzu ban ce komai akan ka ba. Kaji yadda wanda suka san shi, kaji yadda suke faɗa. To ballantana mutum ya zo waɗanda Allah ya rubuta cewa ya karɓe su, sun samu albarkan manzan Allah, amma kana jin yadda suke yi, sai kai da baka ba kamar ma babu kai ma. Wallahi tallahi mutane su yi taka tsantsan, su yi a sannu sannu, su yi a sannu sannu, suna kai kansu halakar da ba za su iya da ita ba. Janibin annabi ba wasa ba ne. Da Ƙuraishawa suka dinga haɗa mawaƙa suna jefa kalamai marasa daɗi ga addinin musulunci. Shugaba ya tambayi sahabbansa, ko ba mu iya magana cikin hankali ya tashi. To akwai mawaƙa. Kaga da aka zo da Abdullahi da shi wannan babban sahabi Hassan bin Sabit mai yaban nan, ce zai wa Qurayshawa zambo. Sahibu shari'a ce to matso nan, zambo za ka yi musu? Ki ƙwarai. Yace to ya za ka yi da ni? Kaifa bi nasabi, yaya nasaba ta? Dan akwai danja a gabanka, abin da za ka yi din ana kallon ka daga halara yanzu. In ka zo za ka yi musu raddin, kar ka je ka tabo inda ba a tabawa. Za ka iya ko ba za ka iya ba? Kaifa kaifa bi nasabi. Nasabu ɗin nan ku kan tauraron su Sayyidi Abdullahi ne da Sayyida Amina. Shine kan nasabar ai, ko ba shi ba ne? To ya za ka yi da ni ta nan ɓangaren? Yace a kaucewa zan yi, ratsewa zan yi, in zare ka kamar yadda ake zara gashi daga mai. Sai in bi ta wata lungu, tunda fasaha ce da gwaninta waƙa, sai in bi ta can wani ɓangaren in ta tsine musu albarka. Amma ba zan ra'u inda kake ba. To yau ga mai sallah ce yake, ni sai na ratsa ta nan din. Nasabar zan je in taba, saboda da'awa ta ni akwai karatu, ina da hujja. To ka tafi da hujjarka. Ka ji daina cafa kaifa bi nasabi, ya za ka yi da ni nasabata? Waɗanda suka ɗauko zatin shugaba suka ajiye wa duniya. Sidiya tana cewa na yi wa duniya gata, duniya ba za ta manta da ni ba. Na taimaki duniya, na kawo ka. To kai jira kake yi sun zo sun kama sallah ko? Sannan ne za ka saurara musu. Allahu akbar. To wannan ɗan nata an yi gaskiyar nufi ya ce ba a yi sallah ba, ba a yi komai ba, ya ce an shiga aljanna saboda an yarda da shi. Ce gashi nan zai da ɗan Amuru, ya shugaba zai da ɗan Sabitu, ya Shi fa bai taba sallah ba, yau ɗin nan kurin ya biyo ka fagen ya ce innahu min ahlil jannati, dan aljanna ne wallahi, tunda ya yarda da ni. To kuma tunda ya faɗa, kai zaka ce ba haka ba? An yanke hukunci mala. To ka ce a'a, kai nasabar tasa ce, sai ka je ka taɓa ta. Uzu billahi. Abin ya wuce duk inda ɗan adam yake tunani. Ya wuce duk tunanin bil adama, abin ya wuce shi. Allah ka tseratar da mu. To kaji tun daga farkon duniya irin abin da ya dinga faruwa kenan. To ga hadisin garani. To sai alƙali Iyad da sun san watakila wannan musibar za ta zo, da sun hada har da wannan maganganu, da sun hada da su.
فألم أكرمك الله أن لنا في الكلام على مشكل هذا الحديث مأخذين.
Ka sani cewa mu a cikin wannan tatsuniya muna da marƙa guda biyu.
أحدهما في توهين أصله.
Farko zan ce hadisin ma a ba hadisi ba ne, tatsuniya ce, rusasshiya ce, babu ita, ba a yi ta ba.
والثاني على تسليمه.
Hanya ta biyu shine zan kawo hujja, in ma an ce hadisin ya tabbata, to zan kawo hujja da mafita yadda za a tabbatar da kamalar annabi.
أما المأخذ الأول.
Marƙa ta farko.
فيكفيك أن هذا حديث لم يخرجه أحد من أهل الصحة.
To ya ishe ka cewa shi wannan hadisi ba ɗaya daga cikin ma'abota inganci, Buhari ko Muslimu ko sauran hadisai, ba ɗaya a cikin wannan hadisi.
ولا رواه ثقة بسند سليم متصل.
Ba za ka dube Buhari daga farko zuwa ƙarshe ka ga wannan hadisi ba, ba za ka duba Muslimu daga farko zuwa ƙarshe ka ga wannan hadisi ba, ba za ka duba duk sauran hadisai ka ga wannan hadisin ba. Sannan wani siƙa amintacce wanda kai amintacce a ilimin hadisi bai ruwaito wannan hadisi da sanadi lafiyayye ba mai saduwa.
وإنما أولئ به وبمثله المفسرون والمؤرخون.
To ka gani shine abin da nake yawan faɗa. Wannan gado ne daga annabi bayan Allah suka samu. Gado ne. Yanzu in ka ji tatsuniyoyin ƙarya da aka ƙage su aka dangana wa Shehu Ibrahim, za ka iya lissafa su? Wanda tatsuniyoyin ƙarya da aka ƙaga aka gaya wa Shehu Tijjani, za ka iya irga su? A buga a littafi a ƙagi wata magana a saka a ce shi ya faɗa kuma bai faɗa ba. Ka ji wani labar nan fa an faɗa cewa Shehu Barhama Job da izo Kano an kaka masa wasu littattafai da aka yi a nan Najeriya na tarihin Shehu Ibrahim, da ya ɗauka da daddare ya karance littattafan nan, yadda ya tara malamai ya ce wannan wani irin littafi, wani irin littattafai ne a ce an rubuta karamomin Shehu, an rubuta abubuwan mamakin Shehu, wanda kuma ya ce wasu ma duk labaran da ni a ciki kuma na tabbatar ƙarya ne ba a yi ba. To haka ne, gado ne tun daga can halar tsarki. Ce na ga ƙisoshi da yawa wanda Allah bai halicce su an yi su a duniya ba, amma ga su an rubuta a littafi, littafin nan ba a san kuma duniyar da zai shiga ba. Haka za a tafi ana ta cewa Shehu ya yi kaza, ya yi kaza. Yanzu nan gidan namu kissa Shehu Al-Harazimi sun fi miliyan a duniya, suna can suna yawo da kisso. Sai mutum ma ni kaina sai wani ya ban kissa ba ya ce hadda ni aka yi, kuma ni yake ba labari, kuma bayan ba yi haka ba, wai ya zauna da shehi. To ya kuma in ba ni yake gaya ba, waje ƙarya zai shirya kuma? To haka ne, haka ne, iri-iri ga sunan, wallahi tallahi sai dai kai shiru. Ka san ba a yi ba, ba haka aka yi ba. To tun daga halarar annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam.
وإنما أولئ به وبمثله المفسرون والمؤرخون.
Kaga an wato waɗanda Allah ya jarraba da kawo irin wannan shine galibin malaman tafsiri da malaman tarihi.
المولعون بكل غريب.
Waɗanda Allah ya jarrabe su da son kawo bakin abubuwa.
المتلففون من الصحف كل سيء وسقيم.
Waɗanda su ba ruwansu duk lafiyayyen abu da mummunan abu za su ɗauko su saka a cikin littafinsu.
وصدق القاضي بكر بن العلاء المالكي.
Alƙali Bakaru ɗan Alayin Almaliki ya yi gaskiya.
حيث قال:
Ta inda yake cewa:
لقد بلي الناس ببعض أهل الأهواء والتفسير.
Hakika an jarrabu mutane da shashin ma'abota soye-soyen zuciya wa tafsiri da kuma malaman tafsiri.
وتعلق بذلك الملحدون.
Sannan kuma makangara suka ɗauki abin suka yi riga da wando da shi, suka ce haka magana take. Kafirai kenan.
مع ضعف نقلته.
Tare da raunin masu cirato wannan zance.
واضطراب رواياته.
Da kuma raurawar ruwayoyin nasa.
وانقطاع إسناده.
Da kuma yankewar sanadinsa.
واختلاف كلماته.
Da sassaɓawar kalmominsa.
فقائل يقول:
Wani zaka ji yana cewa: A sallah ne manzon Allah ya faɗa haka.
إنه في الصلاة. وآخر يقول:
Wani sai ya ce a'a, ba a sallah ba ne annabi ya faɗi wannan abun.
قالها فينا في قوله حين أنزلت عليه السورة.
A mazauninsa ne da sahabbansa yayin da aka saukan mar da ita wannan sura manzon Allah ya faɗa haka.
وآخر يقول:
Wani kuma zaka ji yana cewa:
قالها وقد أصابته سنة.
Wasu sai suka ce ai shugaba sanda ya faɗi maganan ne yana cikin karatun ne sai kajifa wai sai gengedi ya same shi. A cikin ya ɗan baccin ya same shi kenan kurin sai ya faɗi wannan magana.
وآخر يقول:
Wani kuma sai ya dinga cewa:
بل حدث نفسه فسها.
Wai a zuciyarsa ne ya faɗi abun sai ya manta sai ya faɗa a fili. Yanzu wannan a dinga faɗa haka ga shugaba.
وآخر يقول: إن الشيطان قالها على لسانه.
Wani kuma ce a'a, ba shugaba ne ya faɗa ba, sanda izo ne shedan sai i kwaikwayi muryar manzon Allah sai ya faɗa haka. Kaji fa.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم لما عرضها على جبريل قال: ما هكذا أقرأتك.
Yawa yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanta ta ga mala'ika Jibrilu, sai mala'ika Jibril ya ce wai ba haka na biya ma ba.
وآخر يقول: بل أعلمهم الشيطان أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأها.
Wani kuma ya ce: Ai ba shugaba ne ya faɗa ba, da shugaba aka saukar da wannan jami'i za hawa ne sai ya shiga cikin gari ya ce siffan mutane, ije ya samu mutane na cewa kun ji abin da aka sauka wa annabi ɗazu, yana cewa tilkar garani qulula wa inna shafa'ata halatu taja. Sai ije waccan unguwar ya gaya musu, ije waccan unguwa majalisa ya gaya musu, ya fito da siffar ɗan adam idan ga wannan aiki.
فلما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم ذلك قال: والله ما هكذا نزلت.
Sai kuma aka ce wai yayin da labari ya zo wa manzan Allah, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ba haka aka saukar ba. Kaji fa, wannan annabin an san kasaitarsa kuwa, an san protocol ɗin da Allah ya shirya mar. Eh, ba ma karanta Qur'ani, wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Ran da fa sai da Amina ta haife shi, ran da aka haifi shugaba, shedanun duniya sun bincike sararin sama, babu kafaɗan yatsa da shedani zai iya ratsa sama, saboda an sa protocol, an sa wani tsari, an sa wani tsaro, saboda yau an haifi kamilin zati, shine zai dinga magana da yaren halar zatin Allah. To dan kar ma a samu, Allah ya ce yau zan yi wannan aikin da wani mahaluki ba taɓa masa aiki irin wannan ba.
Saboda da zai zo iso ma magana ne ba. Allah ya halicci wannan adadin mala'iku da kayan yaƙi. Ba Allah yana maganar a dinga ribaɗi ba? Eh, isbiru wa sabiru wa rabidu, ba ribaɗi ne ku je bakin gari ku dako ba, ku ajiye makamai, wa aidu lahum mastadatum min quwwatin wa min ribatil khayl. To ribaɗin da al'umma za su yi a je wajen gari a kare, ba iya gwargwadonsu za su yi ba, iyakokin ƙasarsu. To ran da aka haifi sayyidul wujudi, rabbul izzati ne isa wannan matakan tsaron da kansa. Bai bar filin da za dan yatsa zai shiga ba, face sai da isa mai gadi a gurin. Yace kar ka yadda wani shedani ya matso kusa da nan gurin, saboda an haifi kamilu zati, yana nan ya bayyana a duniya, dan kan maganarsa su dinga ruda masa magana in yayi ta. Mutane ba su san jalalar shugaba ba. Jinsa kurin ake yi. Shi yasa Ubangiji yake cewa ku gode min tunda na ba ku shi. An fa da ya ga dama da sai dai mala'iku su dinga mana bayanin akwai sayyidul wujud fa. Ina can a halara. Sai dai daga nan mu taimaka salati. Amma Allah ya ce ni a cikin buwayata na yadda na fito muku da shi ma don ku gan shi. Amma mutane su dinga wasa, su dinga fadawa wani gurin suna tsammanin akwai tsira. Ba tsira a ko'ina sai a gurin annabi. Ba samu a gun kowa sai a hannunsa. Shine alƙasimu, shine an mu'udi ya bayar yana hannunsa. Sai ka saurara in ya baka shikenan, in bai baka ba ba mai baka. Shine sayyidul wujudi, shine sarkin baiwa, alayhi salatu wassalam. Allah kara masa tsira da aminci, Allah kara masa tsira da aminci, kara mana sansa da imani da shi. Alhamdulillah za mu tsaya nan sai kuma akwai sanarwa dai da ra'ayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma mahalarta gida